Ke Fatima, waye jiya na gan shi ya shigo nan bakin nan gun kuna magana, ya kawo abu a leda, kin shigo da shi kin karɓa, ya juya ya fita, ya hau mashin ɗinsa ya fita, wane ne?
Cousin ina ne fa, Abubakar, shine fa ya zo jiya.
Waye cousin Abubakar?
Baka san shi ba ne ba ko yaya?
Duk yan uwanki ba wanda ban sani ba. Kar ki mai da karuwa yar iska neman kuɗin ta take. Kar ki ɗauke ni ban san abin da nake ba. Wannan renin wayo ne, renin hankali ne, san mutuncin aure ba ne? Ko kuma kina so ki nuna mun ban san abin da nake ba? Wallahi ku ji tsoron Allah. Mutum ba muharramin ki ba, ba abin da ya haɗa ku da shi. Kawai a makaranta za ku haɗu da ke da mutum, ko a hanya ko a supermarket, ba za ku nuna masa muhimmancin kuna da aure ba. Kawai sai kenan sai ku ba mutum dama ku yi hulɗa da shi, ki ba mutum dama har da yan uwantaka, sannan me daga baya kuma ku zo kuna shaida mijin koyi cousin ne. Cousin ɗin banza, cousin ɗin wofi. In dai haka cousin yake, Allah ya tsine wa cousin.
Ni kaga dakata, kawai so kake ka ɗaga min hankali yanzu nan. Amma saboda ni gaskiya magana da kake faɗa duk a cikin su babu gaskiya a cikin su, saboda ni na san kaina kuma na san mutunci na. Da haka wanda ya zo cousin ɗina ne Abubakar, kuma ka san shi.
Ni ban san mutuncin kaina ba, zaman ki nake yi ko ban san darajar kaina ba ni, tunda zaman ki nake. Ke kike ci da ni, ke kike shayar da ni, a ƙarƙashin ki nake.
A'a, wannan kuma ai wani labari kake daban wanda ni ban san shi ba. Ni dai na dai gaya maka dai ga wanda ya zo. Idan ka yarda shi kenan, idan baka yarda ba ko ni ba ni da yanda zan yi da kai, ko ba gaskiya ba. Amma ya kamata a ce ka dinga wa mutum uzuri. Da ka zo me ya kamata sai ka tambaye ni waye. Amma ba kai ka fito kawai ka dinga yi min faɗa anyhow, wanda ni na ma kasa ma gane abin da kake gaya min.
Ai saboda baki da gaskiya. Ko an gaya miki irin auren nan nai ne ni, irin auren kwaɗayi. Shikenan kana da wata matar a can gidanka, nan kuma irin wanda an rasa an bari ɗin nan da kuɗi, sai ka zo ka tare a gidan ta riƙa ci da kai. Shi nai ba fa shi nai ba. Duk abin da ake yi da mace a kashe mata kuɗi, irin auren nai ba a ƙarƙashin ki nake ba. Zuciyata bata mutu ba. Wallahi wata ran sai an yi kisan kai a nan unguwar, ina gaya miki, I'm telling you, wallahi.
To duk na ji abin da ka faɗa, wannan kuma daga baya ne.
Duk yan uwanki na sani zaki renan hankali.
A ba Baka dai san kowa ba.
Cousin. Wai har da ka gaida gida, har da wani to ba komai, ka gaida gida, ka gaida su umma. Umma banza zai gaisar. An maida ni ban san abin da nake ba.
Ka san yadda nake da mahaifiyarsa kuwa?
Ina ruwana da ita?
Ya za ka faɗi irin wannan kalmar? Gaskiya bai dace ba.
Na gaya miki.
Gaskiya bai dace ba.
Ni ke gaya magana? Ni ke gaya magana? Wallahi ranki zai ɓaci. Wallahi zan yanke ɗanyen hukunci. In ya so daga baya sai in yi istighfari.
Au.
Allah, zan yi irin mugun ɗanyen hukuncin nan na wulaƙanci wanda daga baya mutum sai ya zo ya zauna ya da na sani ya istighfari. Allah, zan yi yanzu a nan gidan.
Oh Allah. To Allah ya baka sa'a.
Allah ya ban sa'a ko?
Eh.
Wallahi za ki karɓi da yanzu. Allah.
Me ɗaya?
Ke ma kin sani.
Me ɗaya? Ai ni da kai in gaya maka, wallahi mutu ka raba. Bari ka ji in gaya maka. Zama daram ɗuwa wuce ni, kuma dole ka zauna da ni ko kana so ko baka so.
Saboda kin mun asiri.
Kama daina wannan tunanin dan ba za a rabu ba. Kama daina wannan tunanin.
Saboda kin zuba mun a tuwo.
Oho, kuma a menene na zuba dai ka dai ci. Kuma dole ka yanda nake so. Kuma yanzu za ka fita ma sai ka bada kuɗin cefane.
To me kika ɗauke ne? Kin ɗauke ni talaka ko me?
Au, ashe kana da kuɗi.
Ai barin gaya miki wani abu guda ɗaya. Wallahi ni ba irin wannan mazajen ba ne masu zuwa su samu abin duniya su je su kai wa matan waje. Ni na san darajar gidana.
Oh, ashe
Duk abin da iyalina suke so haƙƙinsu zan ba su, domin me? In na kyautata musu ma na fi samu.
Okay, ayya.
Wallahi aka ƙare min wulaƙanci, wallahi aka na ƙara ganin wani. Allah za ki karɓi ɗaya. Allah dama can kamar da ɗaya.
Yanzu dai da abin da zaka bayar.
Allah. Za ki karɓi ɗaya. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah haɗa ni daga mona. Wannan irin miji ne haka?